بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, 12 ga watan uku, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna cikin Suratul A'raf, aya na 10. Walaƙad khalaqnakum ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Hakika mun halicce ku, bayan mun halicce ku muka suranta ku, sannan muka ba ku labarin lokacin da Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada ma Adam. Sai suka yi sujada, sai Iblis shine bai yi sujada ba saboda girman kai. Illa Iblisa lam yakun min sajidin, sai Iblis shine bai zamo daga cikin masu sujuda ba. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, Annabi Adam ya tsinci kansa cikin kewa saboda yana cikin mala'iku ne, ba wani nau'i irin na jinsinsa wanda zai ɗebe kewa da shi. To da Allah ya halicce shi, sai Allah ya karrama shi, ya girmama shi, ya ce wa mala'iku su yi sujadan girmamawa a gare shi. Sannan Allah ya halitta masa wanda zai ɗebe kewa da ita, ita ce Hawa, daga ƙashin haƙarƙarinsa na haguna. Shi ne Allah Ubangiji yake cewa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wata rai? Ran Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matan wannan ran daga ran. Annabi Adamu yana gyangyaɗi, sai aka halitta Hawwa'u daga jikinsa. Yana farkawa sai ya ga mace a gefensa kyakkyawa wanda take irin jinsinsa, sai ya ji kewa da farin ciki. To a nan ne malamai suke ce ma ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai mala'iku suka ce masa mah hatta tu'addi mahraha, hatta tu'addi mahraha, kar ka taɓa ta sai ka ba da sadaki. Ya ce menene sadakin? Marhaban bikum Sheikh Muhammadu Hadi. A'a, bismillah maulana, taso akramakallah, aje a ɗauko, aje a ɗauko, aje a ɗauko abin zama, aje a ɗauko abin zama. Muna maraba ma Sidnal Hadi, jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma babban khadimin shehi. Shehu Hadi, ka ji daɗinka, ka ji daɗinka, ka rabbauta. In ka ga shehi to da ka ga Shehu Hadi. Shehi ko tafiya dai ce to da hali za a tafi. Akwai lokacin da muna taɗi da shi a Shehu Hadi, sai yake ce akwai lokacin da ya yi ta damuwa, an zo an ɗibo duk 'yan uwa da a tafi makaranta, shi ma ya gama shiri zai tafi Masar. Sai shehi ya ce shi Hadi kan ya zauna kusa da shi. Ya ce ya ji takaici, ya so ya je ya zauna a Masar ya yi karatu, amma shehi ya ce ya zauna. Ashe shehi ya zaɓa masa abin da ya fi alheri. Shi ne ya fi kusa da shehi cikin duk waɗanda suke hidima ma shehi, shi ya fi kowa kusa da shehi, kuma amintaccen shehi ne. Allah Ubangiji ya saka ma shehi da alheri, Allah ya ƙara ma shehi karama. Sheikh Muhammadu Hadi, jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗan babbar 'yar shehi, Sayyida Yalwa, 'yar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Sai a dawo masa da kujeransa, a dawo da shi nan ko can ya fi? Yawwa, to, alhamdulillah. Bismillah, Maulana. Bismillah. Muna maraba da zuwa, Sayyidina. Sai Allah Ubangiji ya ce mala'iku su yi sujada ma Annabi Adam. Sai suka yi ma Annabi Adam sujuda. Amma wannan sujudan sujuda ne na girmamawa, ba sujuda ne na bauta ba. Domin mala'iku su kan tunda aka halicce su, an halicce su ne don su bauta ma Allah. Don haka kowane aiki abin da yake rarrabe shi shine niyyan da aka yi domin sa. Su mala'iku ba sun yi sujuda ba ne don su bauta masa, sun yi sujuda ne don Allah ya ce a yi sujuda na girmamawa. Kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf su ma suka masa sujuda, sujudan girmamawa, to haka shi ɗin ma sujudan da mala'iku suka yi ɗin. Amma illa Iblis, sai Iblis. To shi Iblis dama yana cikin mala'iku ne, amma shi ba mala'ika ba ne. Ibadansa da ƙoƙarinsa ya sa ya ɗaukaka har ya kai matsayin yana rayuwa a taron mala'iku. Amma shi an halicce shi ne da wuta, kuma shi daga cikin aljanu yake. Duk da wannan ma ya zama abin tattaunawa gurin malamai. Wasu suna ganin Iblis a cikin mala'iku yake, shi mala'ika ne. Amma da yawa malamai sun ce, ai Ƙur'ani ma ya sarraha, illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi, sai Iblis wanda yana cikin aljanu. Wasu sai suka ce, to ai nan wajen min ɗin ba wai shi makhluqun ne minhum ba, a'a, shi ya rayu ne a cikinsa, an turo shi ya rayu ya yi ibada a duniya. Kamar yadda Haruta da Maruta su ma suka zo duniya, wanda wasu ruwayoyi, duk da waɗannan ruwayoyin Isra'iliyat ne, amma kuma dama manzon Allah ya ce kar mu gaskata, kar mu ƙaryata. Don haka idan sun zo ana karanta su, abin da bai ci karo da karantarwa na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haruta da Maruta da Allah ya ce, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, wanda suka zo suka yi ta halakar da mutane, wanda aka ce ainihin su mala'iku ne, aka dawo da su duniya, aka jarabe su, aka yi kaza, aka yi kaza, amma wannan Isra'iliyat ne, ba su da inganci waɗannan ruwayoyin, malamai sun tattauna ma a kansu. To wasu suka ce shi ma Iblis ɗin ya zo duniya ne, ya rayu tare da aljanu kafin ɗan Adam ya zo, a turo Annabi Adam duniya, domin kafin Adam ya zo duniya akwai aljanu. Aljanu su ne suke riƙe da duniya. Lokacin da Adam, wai, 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 nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Marhaban bikum sayyidina. Marhaban bikum sayyidina. Mun kuma daɗa samun wani babban kyautan. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Sayyidina Abdullahi ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, shi kuma yanzu Allah Ubangiji ya azurta mu da zuwansa. Sheikh Abdallah ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi shine Allah ya azurta mu da zuwansa a daidai wannan lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara Maulana Shehi karama, Allah ya ƙara Maulana Shehi yarda, Allah ya saka mu Shehi da alheri. Ai Maulana, an kawo wani kujera. Shehu Ladi, don Allah a tausaya mana. Ka to kai kujeran can. To Allah yana ba da wannan kissan. Walaqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku. Abin da ya shafi halittar mutum cikin mahaifa kenan. Wannan khalaqnakum, wannan kum ɗin ana nufin Annabi Adam ne da shi da Hawwa'u. Wasu kuma sun ce a'a, ana nufin Annabi Adam ɗin ne shi kaɗai, sai kuma aka halitta masa Hawwa'u. Sai kuma ku kuma da aka halicce ku daga tsatsansa, sai aka sawwara ku a cikin mahaifa. Summa qulna lil mala'ikati, to summa qulna lil mala'ikati ana maganan sai muka ba ku labari cewa an ce wa mala'iku, usjudu li Adama, ku yi sujada ma Annabi Adam. Fasajadu, take sai suka amsa umarnin Allah.
Dama su Allah ya faɗa mana la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kaga kin yin sujudan Iblis shi yake nuna cewa Iblis shi ba a cikin mala'iku yake ba. Dan da shi mala'ika ne, to da ba zai saba ma Allah akan abin da Allah ya masa umarni ba, saboda Allah ya ce la ya'suna Allah. To dan haka kaga wanda suka tabbatar da cewa a cikin aljanun yake, wannan shi yake, shi yasa shi ma da ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, dama su aljanu su ne makhluk da aka halicce su daga wuta. Illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Za mu tashi qala ma mana'aka alla tasjud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Allah sai ya tambayi Iblis, ma mana'aka, me ya hana ka, Allah tasjuda iz amartuk, baka yi sujuda ba lokacin da na umurce ka? La a nan wajen ita ma za'ira ce, ƙara ta akai. Ma mana'aka an tasjuda iz amartuk, me ya hana ka kai sujuda lokacin da na umurce ka? Ƙala sai Iblis ya ce ana khairun minhu. Ma'ana malamai suka ce Iblis ba wai ya furta haka ba ne, a'a, lisanul hal na imtina'in shiga barin sujudan da abin da ransa yake saƙawa shine Ubangiji ya faɗa. Abin da ransa yake saƙawa shine ana khairun minhu, ko kuma ma ya ba da amsa saboda taurin kansa da wannan kalmomin ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi, ni ne mafi alkhairi daga shi. Khalaqtani min narin, ka halicce ni daga wuta, wanda wuta tana da sharara, wuta tana tashi, wuta tana ƙuna. Wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga tabo, tabo yana da sanyi, tabo yana kwance ne a ƙasa, tabo yan tasirinsa, wannan irin kiyasinsa kenan. Duk da za mu zo mu yi bayani akan shi wannan kiyasin nasa da kuma abin da malamai suka faɗi dangane da wannan kiyasin, da kuma ma yanda malamai suka ce wannan shine farkon kiyasi da aka yi. Don haka kowane irin kiyasi wanda zai yi mudadda da abin da Allah ya shar'anta, to wannan kiyasin fasid ne, kuma shaidan shi ya fara wannan kiyasin. Allah ya ce me ya hana ka kai sujuda lokacin da na umarce ka? Malamai suka ce da yawa abin da yake halakar da mutum, abin da ke halakar da bawa, ba wai zunubi ba ne. Na'am, zunubi yakan bakanta zuciyan bawa, ya raunata bawa, ya raunata ƙarfin saduwan bawa da Ubangiji. Amma kuma mafi girman abin da ke halakar da bawa shine gurur da kibru da al'ijabu bin nafsi. Dama Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Zan juyar da ayoyina ga barin wanda suke girman kai, ko da sun ga ayan ba za su yi imani ba. Don haka mafi yawan zunuban da suke halakar da mutum ya zamanto ma mutum an ɗebe tsammanin zai shiryu, shine zunubin da ya aifu daga girman kai da ghurur da al'ijabu bin nafs. Waɗanda suke zunubi kan Allah ya ce ai ƙofar da shi ne akan iliminsa, wannan ma shi ya halakar da shi. Me ya halakar da Fir'auna? Cewa yake yi alaysa li mulku Misra, ashe Misra gaba ɗaya ba mulki na ba ne, ƙoraman da suke gudana duka ba a ƙarƙashi na suke ba. Wannan sai ya halakar da shi. Me ya halakar da sahibul jannatayn? Qala ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Yana ganin ai wannan abun iyawan shi ne, ƙoƙarin shi ne, don haka abun ba zai taɓa gushewa ba har abada. Saboda haka kul ɗinka da al'ijabu bin nafs, ruɗuwa da rai akan ilimi, ruɗuwa da rai akan dukiya, ruɗuwa da rai akan wani mansib na wani matsayin duniya, wannan abun abu ne da lokaci ɗaya Allah da ya isa ya yi wani girman kai, Allah Ubangiji bai abin nan ba.
Ya ji shi wani ne Allah. Shi yasa Annabi Muhammadu sayyidul mutawadi'in, sayyidul mutawadi'in. Wa akkadat zuhudahu fiha daruratuhu, inna ad-darurata la ta'du ala al-ism, fa kayfa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. Saboda tawadu'unsa zaka ga duk halittu Annabi mai kaskantar musu da kai ne. Da a ce yaro ƙarami bai shige shekara 7 ba sai ya zo ya kama hannun Annabi, sai Annabi ya bi shi, ya yi ta binsa, sai ya je wani waje ya sake hannun Annabi, shikenan Annabi sai ya bar shi. Shi ma bara ka gaisa da Annabi, kai musafaha da shi, Annabi ya fara sake hannunsa ba, kai da ka rabu da hannun na manzan Allah. Kuma ba in ma da ka sake hannun, ba da ka sake hannun dan ka gaji da riƙe hannun ba ne, a'a, saboda ladabi ne. Amma Anas bin Malik ya ce ma masastu dibajan wala hariran alyana min kafi Rasulillah. Ni ban taba taba wani abu mai laushi mai taushi wanda yake da daɗin tabawa kamar hannun Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune, mace da ta zo mai taɓin hankali ta ce na zo gunka ne. Annabi ya ce to ki je ki je, a ina kike so na zo na ji abin da kika zo da shi? Sai ta ce a guri kaza, ina jiran ka a gu kaza. Annabi sai ya ce to ki je, ina zuwa. Annabi sai ya je ya jira ta, ya saurare ta, ta faɗa abin da za ta faɗa, saboda tawadi'u da kaskantar da kai. Saboda haka kullum mutum daga girman kai da gururi da rudi, shedan ne yake saka wa mutane waɗannan yanayin saboda ya raba su da Allah. Dan in ka ga mutum da wannan sifan, to shiriya yana masa wahalan samuwa. Dan haka Allah da ya ce ma Iblis, ma mana aka an Allah tasjuda iz amartu, me ya hana ka kai sujada lokacin da na umurce ka? Sai ya ce ana khairun minhu, na fi shi ne. Shi wannan kalman na fi shi ne kalma ne wanda yake da hatsarin gaske. Allah ya saka wa magabatan mu sufaye, duk abin da suke yi suna son su yi kasrin jima irin na rai ne daga waɗannan cutukan. Kuma farkon abin da suke ƙoƙarin su raunata maka a cikin cututtukan rai, su karya alƙadarin wannan abin, bacin at-taubatun nasuh, tuba da zaka koma zuwa ga Allah, so suke su kama ranka su karya kibriya'inta, ka ji cewa kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne. Shi yasa ma za a ce da ka zama murid a ƙarƙashin wani. Duk wanda yake muridi a ƙarƙashin wani, to lallai shi ya san cewa shi mai nema ne, shi ba abin nema ba ne. Da kuma irin wannan tafiyan ne har shi ɗin ma in Allah ya yarda sai shi ɗin ma ya zo ya zama abin neman. Amma kafin ya zama abin neman ya riga ya yi fana'i gabarin ganin kansa, alfana'u an mushahadati suwa, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya abbar irin wannan fana'in cikin al'ubudiyya, ya ce akwai alfana'u, to sai ya yi fana'i gabarin mushahadan wani Allah, ma'ana har cikin kansa yana jin cewa bai da samuwa, kawai samuwan kansa da ke gani Allah ke gani cikin kansa da kansa. To daga nan kuma da su fara ƙawata mutum da abubuwan da da su kai shi zuwa ga matakan da kansa ma ba wai yayi shuhudin kansa ba, a'a, alfana'u ma an wujudi siwa, kansa ma ba yi da samuwa cikin kansa da kansa, saboda wujudullahi shine haqiqatul wujud. To yana cikin aikin da sufai suke yi, su ɗaura mutum wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi wala tudi minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakam. Kar ka bi rai, kar ka bi shaiɗan. Rai da za ta ƙawata maka abubuwan jin daɗi, ka kula da kyau cikin wannan abubuwan da take ƙawata maka, domin ba ta ƙawata maka ka ga abu abu mai kyau ne, sai ta dilmiye guba cikin wannan abin, sai ta baka tana daɗaɗar maka da shi, tana jan zuciyanka zuwa gare shi. Da zaran ka ci kana murna, to a lokacin kana gama cin poison, dama abin da zaka jira mutuwa ne da ta maka sallama. To duniya ba ta kyautata wa mutum abinci a cikin akwashi, ta kyautata wa mutum wani ɗabi'a, face akwai saman, wato akwai abin da zaka biya mai tsada saboda wannan abin da ta daɗaɗa maka ɗin. Saboda haka duk suna cikin addu'a cututtuka irin na rai wanda suke da wahalan magani, irin waɗannan ɗabi'u na fisguwa da mutum yana jin cewa ya fi wani, ya fi wani, ya fi wani, ya fi wani. Manzon Allah ya ce ko ilimi ne, ka nemi ilimi dan kana gorin mawawaye, kana ɗaga kafaɗa mawawaye, to wani ƙahari yake da shi, ya fi ƙarfin abu, ya ƙona abu, ya mamaye abu. Don haka yana ganin cewa ai wannan wato Yasa malamai suka ce rai ɗin tafi kowane irin shedan shedanci, saboda shi ma shedan ɗin ransa ta fara harkar da shi kafin ya zama mai halakar da mutane. Aka ce to ai wannan kiyasin a'a, ai wato shi ƙasa wato zai yi a yi shuka a cikinsa, ƙasa zai iya wadatuwa ga barin wuta, amma wuta ba zai iya wadatuwa ga barin ƙasa ba. Ƙasa za a iya rayuwa a ƙasa, amma wuta babu rayuwa a wuta. Ko aljanna ba za ka taba jin yadda aka ce maka ga wuta a aljanna ba, amma aljanna manzon Allah ya ce ƙasanta lu'ulu'u ne. To ma'ana a aljanna ma akwai ƙasa kenan, amma a aljanna babu wuta. In ka ji an ce wuta, to ana maganan kishiyan aljanna ne. Sai aka ce ai wannan kiyasinsa daga nan sai malamai suka ce duk kiyasi irin kiyasin da marasa ilimi suke yi da ashabul ahwa, ahlul bida suke yi domin su shigo da abubuwa cikin addini, waɗannan kiyasi ɗin ya bi wannan mundalak ɗin. Sai dai kiyasin da ya bi abinda malaman da suka kai su yi suka yi. Ya sa mujarradin mutum kawai don yana da ilimi ko yana da abin nan ba zai zo kawai ya bada fatawa, wani abu ya faru ya zo ya yi kiyasi ya fitar da hukunci. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ko a Misira, manya-manyan malaman Misira, malami ɗaya ba ya fitowa ya bada fatawa ya ce ya saddara fatawa kaza. Akwai majma wanda take tsayuwa da ifta ɗin, malamai ne da su haɗu rawani da rawani, su da su haɗu su bada fatawa su ce an bada fatawa akan kaza. Haka Maghrib, Morocco, haka Saudiya, haka duk wata ƙasa na musulunci da kaga suna zaman lafiya. Wato shi majlis na fatawa ƙwaya ɗaya ne, kuma wannan majlis ɗin yana ƙarƙashin idara ne na hukuma, ba irin ƙasanmu ba. Kawai kowa da kowa mufti ne, kowa kafaɗansa ya kai, kowa zai je ya nemo nassi irin wadda ya saba ma ijma'in malamai ya shigo da shi, saboda ya samu dama zari'atan ta wannan abin da zai shigo da shi din ya ɗaukaka ya zama. Ba shi bane wasu suke ce da su yi sallan juma'a ƙarfe 9. Ba shi bane kawai wani ya bullo ya ce maka a kama doki a yanka a ci. Ana zaman lafiya, ana da shanu, ana da kaji, ana da tsuntsaye, ana da ɗinnan, kawai mutum ya ce maka a kama doki a yanka, halal ne cin doki. Duk wannan abu ne da ya shafi raunin da ƙasanmu yake da shi wajen kula da ɓangaren abin da ya shafi addini. Amma ƙasashen da suka ci gaba suke zaman lafiya cikin addini, su ba za ka je ka musu wannan siyan ba, tunin da su kama ka su kulle ka, wallahi life in prison da ka yi, rayuwanka karewa zai yi a cikin fursuna. Yawa, to duk wani kiyasin da ya zamanto a cikinsa son zuciya ne, ko kuma kiyasi irin wanda masu bid'a suke yi, wannan duka ya shafi irin wannan kiyasin da shaidan yayi na ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Qala, sai Allah ya ce fahbit minha, ka sauko ka fita daga wannan saman gaba ɗaya, an kore shi daga sama gaba ɗaya. Fahbit minha, ka dawo ƙasa. In an ce al-ihbat shine abin da yake sama ya rikito, ba wai ya sauko a hankali ba, a'a kawai a hurgo abun ya rikito, shine ihbat, daga habata yahbatu. Qala fahbit minha, ka fita daga cikin wannan aljannan, ka fita daga cikin sama. Dama saman da aka shigo da kai cikin sama dama ba wajenka bane, Allah Ubangiji ne ya ɗaukaka kai ka, to ka koma ƙasa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai zamo kai girman kai a cikin wannan fadan na Ubangiji ba. Taron mala'iku la ya'suna Allah ma amaru, ba a saban Allah a cikin mala'iku. Dan haka ka sauka ka fita. A can cikin suratul Baqara Allah Ubangiji ya faɗa mana kuma qul nahbidu minha jami'a. To ana maganan a lokacin ya riga ya musu wasuwasi kenan ma annabi Adam da Sayyidatuna Hawwa, ya musu wasuwasi har sun ci ɗan bishiya. To anan ba a zo gurin da ya riga ya yi wasuwasin ba, tun daga maganan girman kai da ya yi ne sai aka ce to ya fice, an sallame shi, an kore shi. Wasu kuma suka ce a'a, wato ihbad ɗinsa sakko da shi da aka yi mataki biyu ne.
Akwai fitar da shi daga aljanna, akwai kuma sakko da shi duniya, a dawo da shi a ce ya dawo duniya. Fitar da shi daga aljanna shine lokacin da ya yi girman kai, sai aka ce ya fita daga cikin aljanna, aka kore shi. Shi kuma dawowansa lokacin da ya yi taswil ma annabi Adam, ya saka musu wasuwasi suka ci ɗan itace, sai aka ce to da kai da Adamun duka ku dawo duniya, ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, da kai da shi duka ku zamo abokan gaban juna. Qala fahbit minha, ka fado ka fita daga ciki, fama yakunu laka minha, daga cikinta, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai zamo gare ka kai girman kai a cikin wannan almala'ul a'la din ba. Fakhruj innaka minas saghirin, ka sakko ka fita daga cikin ta, kai ɗin nan kana cikin kaskantattu. Sai aka ce yana daga cikin wato maksadin wannan nassin, fikihun wannan nassin, mutum ya gane duk wani saɓon Allah yana sako da shi ƙasa ne. Duk abin da za ka kangare ka saba ma Allah wanda ya hane ka, wannan abin yana sako da kai ƙasa ne, yana nisanta ka da rahman Allah ne, yana dawo da kai zuwa ga darakat ne. Dan dama shi mutum so ake yayi sama, ba so ake ya dawo ƙasa ba. In ya dawo ƙasa ya bi jikinsa, to dai zamo ya ƙasƙanta ne, saboda wuta suna can ƙasan ƙasai ne. Amma idan ya haura sama ya bi mala'iku, ya ɗaukaka ne, saboda aljannatai suna saman sammai ne. To duk abin da mutum zai yi wanda zai saba ma Allah ko ya saba ma umarnin Allah, to wannan abin kai tsaye halakar da mutum yake yi, kuma ya nisanta mutum da rahman Allah, kuma ya saukar da mutum daga maɗaukakin daraja zuwa ga makaskancin daraja. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, aslu kulli shahwatin wa ghaflatin arrida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. La an tashaba aliman yarda an nafsihi khairan an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Duk wani kaskanci, duk wani sha'awa, duk wani khamul yana cikin arrida anin nafsi, yarda da rai da miƙa wa rai akala da saba ma Allah. Duk wani iffa, duk wani daraja, duk wani ɗaukaka, adamun rida minka anha, juya ma rai baya shine abin da zai sa ka samu wannan ɗaukakan da wannan iffar. Shi yasa suke cewa duk abin da ka ga ranka yana haba-haba, yana maza-maza, yana mararun wannan abun, kai tsaye wannan abun alaman mummunan abu ne kawai. Ka tuhumi wannan abun, ko ibada ne ka gare tana habbaba maka, to ka duba a cikin sagaginsa ta ɓoye maka wani abu wanda take so kana mata ishba'in wannan abun. Ishba'in wannan ragaban kuma zai yi ihba'in aikinka, ya zamanto ita kake bautawa ba Allah kake bautawa ba. Shi yasa idan mutum ya bauta ma Allah, sai zuciyarsa ta ɗaukaka, sai haske ya rufe zuciyan shi. Idan mutum ya saba ma Allah, sai duhu ya sauka cikin zuciyan, ya rufe zuciyan. Haske yana sauka, zuciyan tana daɗa haske, tana daɗa samun fawa, tana daɗa samun ishiraki, tana daɗa samun wato waridatul anwar da suke sauka a cikin zuciyan. A cikin wani hikiman yana cewa kaifa yushriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi, am kaifa yarju an yadkhula hadarata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi. Kaifa yushriqu qalbun, ya da ai zuciya yayi ishraq, ashe zuciya yakan yi haske ya zamo kamar rana, hasken sama ya fi na rana. Shi yasa a karatunmu na jiya nace zuciya in ta kai zuciya fa tana ƙetare gurin rana, tana zuwa tana samun abin da yake faruwa a sararin al'arshi, tana gani, takan iya mushahada ta gani. Saboda hasken da ke sauka a cikin zuciyarta haske ne kawai na almadadul ilahi wanda ya fi ƙarfin hasken rana ɗin. Yawwa, saboda haka zuciyan da al'akwan suka yi indiba a cikin mir'at ɗinta, ma'ana ashe ita zuciya kamar madubi ne. Madubi idan ba a goge shi, to kullum ƙura yana rufe shi.
Datti yana rufe shi, tsatsa yana rufe shi. Amma idan ana goge shi, ana shining ɗinsa, duk lokacin da ka zo ka tsaya ka kalli madubin, sai ka ga sura ya fito tarwal a ciki. To ita zuciya kamar madubi ne. Idan kana goge ta, haske da tana yi, sai tana nuna maka haƙa'iq na kanka, za ta na nuna maka kanka. Kanka kuma shine dai na maka inikas akan malakutus samawati wal ard, har a cikin kanka ma kana mushahadan Allah, har ma ka ma bar ganin ma kanka ma ya zamanto kawai gaba ɗaya samuwan kana intiba. Hazin hazin abu ne mai zurfi wanda waɗanda suke samun wannan sai masu haƙuri, wanda suka bi Allah, sai kuma masu babban rabo. In ma ya zamanto kaga siddiki yana magana da abin da ya shafi mukashafa saboda kusancinsa da Allah, in ma kaga zindiki yana ilhadi, yana fitar da maganganun da ba haka ba ne, ba su da alaka da Allah. Saboda haka zuciya madubi ce. Shi yasa in ka gan shi a sifan sauran mutane ba a jamalan nan nasa ba, yana nuni zuwa ga kanka. Idan ka gan shi a wani sifan da wato ka ga wani kuma ba annabi ba ne, sai aka ce maka annabi ne a mafarki, yana nuni zuwa ga ka daɗa ƙoƙarin ibada. Kai har suka ce da za ka gan shi da wani tawaya ko wani rauni ko wani ciwo a jikinsa, yana nuni ne zuwa ga tauyayanka a cikin addini. To duka shi yasa gaba ɗaya a ainihin madakatan da duk masana Allah suke mai da hankali a kai, gaba ɗaya zuciya ne. Gaba ɗaya zuciya ne. In ya gyaru, sai kaga komai ya gyaru. Don haka zuciya ba zai gyaru ba idan suwarul akwan ya rufe shi.
نعم.
Don haka zuciya ba zai tafi zuwa ga Allah ba bayan bai tuba daga ƙananun laifuka ba. Zuciya ba zai samu fahimtar da ƙa'iƙul asrar ba bayan bai tsarkaka daga janaba na rafkanuwa ba.
نعم.
To Allah Ubangiji ya ce ka sauka daga sammai, ka fita daga aljanna.
نعم.
Saboda ba zai yi kai girman kai cikin aljanna ba. Girman kai da saɓon Allah ƙasƙanta mutum yake daga maɗaukakin daraja. Saɓon Allah sa yake in kana da dukiya sai ka talauce, in kai malami ne sai ka jahilta, idan kai mai mulki ne sai ka ƙasƙanta. Saboda dukkanin waɗanda suka samu ɗaukaka a duniya kuma suka biyar da ɗaukakan da saɓa ma Allah, to abin da yake biyo bayan wannan abin ƙasƙanci ne.
نعم.
Amma muminai kuma wanda suka bi Allah, Allah Ubangiji yana ɗaukaka su. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum innaka minas saghirin. Kai ɗin nan kana cikin ƙasƙantattu daga sagar, ma'ana ƙasƙanci da ƙanƙanta. Saɓan Allah ƙanƙantar da mutum yake yi baya ɗaukaka mutum, mayar da mutum baya yake, baya sa mutum ya ci gaba. Qala anzurni, qala anzurni.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنذرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. قال sai Allah ya ce, قال sai Iblis ya ce, ma'ana ya roƙi Allah kenan, anzirni ila yawmi yub'asun, ka bani jinkiri wato har zuwa tashin kiyama. Ma'ana yana son Allah ya bashi jinkiri, ba zai mutu ba kenan ko?
نعم.
Amma sai aka ce jinkirin da aka bashi, an bashi jinkiri ne zuwa ga annafkhu fi sur na farko, iya daman da aka bashi kenan. Amma wannan annafkhu fi zuwa annafkhu fi sur na farko zai mutu. Wannan nafasa iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, to a lokacin zai mutu. Amma a sauran rayuwa Allah Ubangiji ya ce innaka minal munzarin, kai ɗin nan kana cikin wanda aka baka jinkiri, aka barka, aka baka abin da ka roka. Sai malamai suka ce to a nan yana nuni zuwa ga zaka iya ganin mutum shaƙiyi mai saɓan Allah, amma yana neman abu a gun Allah, Allah yana bashi. Zaka ga mutum wanda kullum cikin saɓan Allah yake, amma na ɗaga hannu, Allah sai ce ku bashi abin da yake nema. Ku gan shi da lafiya, Ku gan shi da kwanciyar hankali, ku gan shi da dukiya, ku gan shi shi ake girmamawa. Shi yasa ba ma'auni ba ne duk waɗannan madiyat ɗin da waɗannan mazahir ɗin, ba ma'auni ba ne. Ma'aunin sufaha ne, ma'aunin gafilai ne. Amma duk masana Allah, duk abin da ka zo musu da shi ba zai ruɗe shi ba, zai ruɗe su ba. Ko iliminka, ko dukiyanka, ko mulkinka, ba abin da zai ruɗe su. Abin da suke so su gani al'amal, aiki. Abin da suke so su gani kaskantan ka ga Allah. Abin da suke so su gani wani irin iqbal kake da shi tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: khaf min wujudi ihsanihi ilayka ma'a dawami isa'atika ma'ahu an yakuna zalika istidrajan minhu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ka ji tsoron kullum kana bakantawa, kana saba ma Allah, shi kuma Allah yana baka abin da kake nema. Ka ji tsoron ya zama talala Allah yake maka, ya shigar da kai cikin wanda ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu musu talala, da mu musu daurin talala ta yanda ba su gane ba. Mutum sai ya gama sakankancewa, yana jiran, yana ga kamar zai rayu da yawa, kawai kwaf ɗaya sai a kama shi sai mutu. Ya gama sakankancewa, yana ganin in ya samu kaza yanzu kan dai dawo ya ba Allah. Allah sai ya halakar da shi lokacin da yake tsakiyan saban, lokacin da zuciyansa ta mance da Allah. Shine falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Da suka mance wa'azin da aka musu, sai aka buɗe musu komai. Duk abin da suka taba sai su ga abin na samuwa. Duk abin da suke nema sai kaga ana ba su ad'afan mudha'afa. Ba soyayya ba ne, Allah na fishi da su ne. Allah na fishi da su ne. So Allah yake yi ya kama su a lokacin da suka riga suka rafkana. Fa izahum mublisun, sai ka gansa a lokacin kawai sun san an riga an kama su. Kamar mutumin da yake barna a hukumance, yake guje-guje, kawai rana ɗaya kawai yana kwance a ɗaki a hotel, kawai sai ya ga an zo an saka masa sarkoki, an kama shi kawai. Kawai shi da kansa dai saranda ya yi haka. To idan mutum yana saba ma Allah, Allah Ubangiji yana masa igdaq na ni'imomi. To ƙarshenta shine da a zo a kama shi ne lokacin da babu ma rariyan da zai iya tuba, ba dai ma iya kai labari ba. Da haka kar ka rudu da ka ga mutum ana ba shi abin da yake nema, ko a ce wani ai duk abin da ya roƙa wa mutum ya samu, addu'ansa gaya wa jini na shige ne. In an je kuma sai a samu shirka yake yi da saɓan Allah da sauransu. Talala Allah yake masa, talala Allah yake masa. Iblis ya ce, Allah ka bani dama ka jinkirta min har zuwa ranar da za ka tashi halittunka, kiyama kenan. Allah ya ce innaka minal munzarin, kai ɗin nan kana cikin wanda aka ba su jinkirin. Ma'ana ka roƙa a ce an baka ba yana nufin ɗaukakan darajanka ba ne a gurin Allah. Shi ɗin ma ka roƙa a baka jarabtanka aka yi. Ƙala, sai Iblis kuwa ya ce, shedan, fa bima aghwaytani, tunda ka halakar da ni, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan tare musu hanya madaidaiciya, zan hana musu su bi hanya madaidaiciya. Shine a can Suratul Nisa'i ya ce fala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubattikunna azanal an'ami wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Yace he na batar da su, wallahi har na rantsuwa. A wani wajen ma har yana ce na rantse da izzanka sai na batar da su, sai na saka su buri, sai na saka su sun tsaga kunnen dabbobi, sai na saka su sun canja halittun Allah. Allah ya ce je ka dai, duk wanda ya riƙe shaidan shine majibancin sa, hakika yayi asara, asara mabayyani. Idan muka dawo gobe za mu tashi akan wannan aya insha Allah. A yau muna da manya-manyan baki da kuma za su sharrafa mu su sa mana albarka, a Maulana Saidi Abdullahi dan Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, a ɗaya daga cikin taurari wanda shehi ya khallafar mana, da kuma Sayyidi Muhammadu Hadi, shi ma jika Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, babban hadimi muƙaddashin Maulana Sheikh Tahir, wanda shi ma alhamdulillahi nurun ala nur, Allah ya albarkace mu da wannan ziyara nasu. Za mu ambasada ya zo. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin Sayyidina eh? A'a, su Malam Zaharaddini ma sun zo, ƙungiyan Al-Irfan sun zo, ƙungiyan tafsiri sun zo. Kai, to muna maraba ma kowa da zuwa, alhamdulillah. Ga Malam Hassan ma ya zo. Shi kan dama gwani a teku, kullum tare da shi muke. Dama Ƙur'ani ne a bayan, ina ganin sa kawai in dan faɗo sai ya mun waiji, sai ya tare ni. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Gwani, zan komo gurin zamanka. Sidna Abdullahi dai zo ya sa mana albarka. Sannan mu dawo wajen Sheikh Alhadi, sannan mu dawo gurin Peace Ambassador Sheikh Muhammadin Nasir. Bismillah Maulana, a taimaka mana, a taimaka mana. Ai haka za a mana dai. Ai saƙon shehi za ka isar mana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wallahi shi nan wannan majalisi, majalisi ne da mutum ya zo saboda ya samu sharaf na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shi wajen karanta Alqur'ani, zuwa wajen Alqur'ani shi yake ba wa mutum ɗaukaka. Ba wani wanda zai zo nan wajen da ake karanta Alqur'ani don ya ƙara ma wajen wani abin da wajen bai da shi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya zaɓe mu ya kawo mu cikin wannan wajen, bai kai mu wani waje daban ba. Ala ayyi hal, ya aka ce mutum ya yi abu, baya cewa ba zai yi ba. In ya ce zai yi, shi ne ya yi wani abu daban. Amma maganan gaskiya, kusan mun zo ne mu samu abin da muka samu, kuma mun samu, Allah ya sa ya amfane mu. Akan gaban da ya tsaya na shaiɗan ya saba ma Allah. Saboda mu ga girman Allah a cikin halittarsa. Saba wa Allah ya yi, ya saba ma Allah, Allah bai masa hukunci ba. Abinda Allah ya ce, ya ce, "Ya Iblis, malak alla tasjuda idh amartuk, na umurce ka, me yasa ba ka yi ba?" A lokacin yana da zaɓi, yana da ƙofa da zai faɗi uzurinsa. Misali, a cikin wasu riwayat ana cewa ya ce cewa da ko a cikin wuta ne Allah ya masa umarni ya masa sujada, zai masa saboda girman Allah. Amma shi ba zai iya yi ma wani wanda ba Allah ba sujada ba, saboda shi tauhidin uluhiyya da rububiyya shi ya haddace su tun kafin kowa ma ya fara. Misali ko? Amma mutum ba zai yi kiyasi ba bayan ga nassi Allah ya ce ka yi, ba za ka ce za ka sa kiyasi ba. So kuma sai ya kara da cewa ana khairun minhu. Misali, ai ka ga in mutumin da wanda ya halittar da ya ce cewa zai iya ma Allah sujada a ko ina ne, kuma ko da tsawon wani lokaci ne, wannan ai za a ce ya san Allah ko? Amma kuma wannan sai ya batar da shi. Me yasa? Saboda Allah ya ce a yi, shi kuma sai ya tsaya yana amfani da hankalinsa. Sai kuma sai ya ƙara ana khairun minhu. Wannan shine kalma mafi haɗari, kalmomi guda biyu, da ana da khair. Saboda ana, Allah shi kaɗai ya yi tafarrudi, ya kaɗaita da wannan kalma. Nana cewa inniya ana rabbuka fakhla'na alaika. Ni ne Allah Ubangijinka. Ya innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Duka ana ana ce. So in mutum yana amfani da ana, ana cewa yana ananiya ko? Shine yana cewa ni, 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 ni. To wannan shine kamar matakin farko na ɓata. To bayan a nan da shaiɗan ya kawo, sai ya ƙara da khair. Khair kuma khairiyya ta Annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Musa ya taɓa jin jazba, shauki, ku yi haƙuri, ba zan ɓata muku lokaci da yawa. Shauki ya ɗibe shi yana magana da Allah. Sai ya ce, "Rabbi arini anzur ilaik." Allah, na ji daɗin magana da kai, amma ina son wani abu guda ɗaya, ina son in ganka ya Allah. Mai Allah ya ce masa? Lan tarani. Lan tarani. Saboda wani abu ne wanda ba nashi ba ne. Shine malamai suke cewa la taqrabu malil yatim. Wala taqrabu malil yatim. Wannan abin da ya nema na wani maraya ne, ba nashi ba ne. Annabi Muhammad shi ne wanda zaka ji Allah na ce masa cewa menene gwani ayan nan na najmi fa auha menene ra'a menene fa walaqad ra'ahu nazlatan ukhra Inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa. To kaga shine duk wani wanda zai yi tanazu'i na wani abu da saboda wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Duk halittun Allah kowa ya san ina Allah ya ajiye shi. To shi shaɗan sai ya zo kaman ya yi amfani da ana khairun minhu. To anan da point ɗin shine cewa bayan ya saba ma Allah, Allah ya ce ma yakun laka an tatakabbara fiha fakhruj, ka saba mu. Sai ya ce kamar ina da request ya Allah, ina da roƙo a wajenka. Saboda ku gane girman Allah, jama'a musulmi. A lokacin ko me ya roƙa Allah zai bashi. Da ya ce cewa to na yi kiyasi na ba daidai ba, amma Allah ka yafe mu, Allah zai hana shi? Allah zai bashi. Dan saboda misali ai dama shi sabo ai abu guda biyu ne. A ce ka yi abu ba ka yi ba, ka yi sabo ko? Ko kuma a ce kar ka yi abu ka aikata. So Allah yana so ya ba mu karatu ne saboda mu bani Adam ko ‘'ya'yan Adam. So anan shi aka fara da shi shaɗan da aka ce yayi sai bai yi ba, sai ce Allah ina da roƙo. Allah ya ce ka duk abin da kake so. Sai ce anzirni ila yawmi yub'asun, duk kawai so nake ka bar ni, kar ka ɗauke ka ja kwana na, saboda wannan halittar da ta jawo mu fishinka, da ina zaune da kai lafiya, amma wannan halittar da kai ta zama mun shu'umanci. Ni kuwa project ɗin da zan yi committing kaina shine cewa sai na batar da la'ughwiyannahum ajma'in. Shine ayoyin da Sheikh ya jawo mana, Allah ya saka masa da alheri. Sai Allah ya ce ba ku, amma dai akwai wanda ba za ka iya ba. Shi ma ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawi. Allah ya ce akwai bayina wanda su kan ba yadda ka iya da su. Allah ya samu daga cikin su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan ba jima ba sai Annabi Adam Allah ya ce masa cewa to kai kuma na shigar da kai cikin aljanna, amma ga wata bishiya komai ku taba, amma banda wannan. Shi wancan an ce yayi bai yi ba, shi kuma wannan an ce masa kar yayi. Fadallahuma shaytan ne bi ghurur. Fadallahuma bi ghurur. Falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma. Sai ya ci. So Allah na su mu ne ake yi saboda mu. So da su annabawa ba sa saba ma Allah da gaske. In ka ga sun yi wani abu mai kama da haka, ana so ne mu kuma a nuna mutum da shaiɗan ga bashi ɗinsa, ga abin da ya an ce kar yayi bai yi ba. To shi kuma wannan za a ce yayi, za a ce kar yayi, sai a gwada yayi, saboda gobe kai in ka zo mai rauni ya za ka yi? Allah ya ce masa alam anhakuma, yadda ya gaya ma shaiɗan cewa ban hana, ban ce ka yi ba, me yasa baka yi ba? Shi ma sai aka ce kai ko ban hana ka ba, alam anhakuma an tilkuma shajara. Shi ma an bashi ƙofa, shi ma ya roƙi duk abin da yake so. Allah ya ce qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa. Sai ya ce rabbana zalamna anfusana, wallahi ka hana mu, kuma da muka yi abin da ka hana mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yanzu abin ɗaya saura mana shine ka yafe mana kuma ka mana rahama. In ba ka yi mana wannan abun ba, wallahi mun yi asara. Allah ya raba mu daga cikin masu yin asara. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Allah ya ce cewa asa Adam rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Saboda ya roƙa sai Allah ya ce sai na zaɓe shi kuma na yafe masa kuma na shiryar da shi. To wannan shine point ɗin, shine cewa mu musulmi Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu. Muna da ƙarfin duk abin da ya wuce jiya, duk mai kai mai kyau mara kyau, ba za ka iya shiga jiya ka koma ka je ka canza ba, ko akwai wanda zai iya? Ba a yi. Sannan kuma gobe ba za ka iya shiga gobe yau kana gobe, kana yau ka shiga gobe ka yi aiki ba. Sai Allah ya ba mu ƙarfin istighfari. Istighfari za ta shiga jiya ta goge maka abin da bai kamata ka yi ba kuma ka aikata. Kaga shine rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jama'a musulmi, wannan koda wannan kadai muka rike, wallahi mun samu. Kuma duk wannan mun samu saboda waye ne? Saboda Annabi Muhammadu. Saboda shi dan adam din, bayan Allah ya turo mu duniya, wato in ka ji Allah ya ambaci dan adam, zaka ji ya ce innal insana la yatgha, innal insana lafi khusr, innal insana kana zaluman jahula, innal insana, ko duk inda aka faɗi khuliqa halu'a, inda aka Allah ya faɗi insan, dan adam ɗin nan, zaka ji siffar da take biyowa bayan ba ta da kyau. Amma sai da Allah yake nufi da yace cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, na turo ka duniya ne saboda ina so in yi ni'ima, in yi rahma, jin kaina ga mutane, ga halittuna. To da yazo din kuma Allah na gaya mahu lazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin.
في
Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, yuzakkihim, ya tsarkake mu, wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya mana mu san littafin Allah. Ma'ana ya mi da musul Allah da ya turo mu, da ya lokacin da kamar da Sheikh ya mana bayani yanzu, Allah ya saka masa alheri, da Allah ya ce qul habitu minha jami'a, sai ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba hudaya fala khawfun alaihim ko kuma fala yadhillu wala yashqa. Duk sun zo alƙawarin Allah ne, zan turo muku da shari'a ta, ku bi ta, in wanda ya biyo ta ba zai wahala ba. So Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo mana da wannan shari'a din, mu al'umma Annabi Muhammadu. So tun daga lokacin maganan ilal insan ya tsiga sai canza, sai kuma wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Kamar zaka ce to hala akwai wani abu ne da adami, Allah ya ce ba wannan ba ne. Me yasa? Yawma nad'u kullu unasin bi imami. Ai in sirri shine akwai ranan da kowa za a kira shi da sunan mai gidansa ne. Waye mai gidan mu, jama'a musulmi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tabbatar mana da bin hanyarsa. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Shi Ibrahim, Allah ya saka masa alheri, yana cewa ka riƙe gezan Annabi Muhammadu, ka bi shi. Duk wani abun da ba Annabi ne zo da shi ba, ka rabu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah shi Annabi ya ce mu bi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Model din mu da za mu yi koyi da shi shine waye? Annabi Muhammad. Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wato in kana zikirin Allah zaka samu ishraqat da aka ga mana bayani yanzu nan, wanda shine zai daura kan akan wannan bi azyalin Nabi Muhammadin. Saboda Allah ya ce cewa abubuwan da suke gyaran zuciya su ne utlu ma uhiya ilayka, wanda ake mana yanzu nan, min kitabi wa aqimis salat, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahu al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar.
Ku ya haƙuri, ya
Yanzu yan uwa, wannan madadi da muka ɗiba, wannan madadi da muka ɗiba, don Allah, idan ba dan an zauna a wannan kujera ba, me kuka gani? Yaya kuka ji? To wannan ɗaya ne daga cikin igiyoyin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Allah ya saka mu shehi da alheri, Allah ya ƙara mu shehi karama, Allah ya ƙara mu shehi kusanci da manzon Allah, Allah ya saka mu shehi da alheri. Shehi, mun gode, mun gode. Allah ya gadar muku da sirrin shehi, ya gadar mana gaba ɗaya. Shehu Lahadi, za a yan uwa da su so su ga fiskanka ne. Yan uwa da su so su ga fiskanka, Shehu Lahadi. To ai an yi izini, Shehu Lahadi, ko ɗan kaɗan ne. A'a, an yi izini shehi, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Mun gode ma Allah, Allah ya bar mu akan wannan tafarki. Alhamdulillah, alaikum assalam. A ai abinda zaka ce kenan, mutane suna ganin wannan fuskan shehi da su tuna da shi. Bismillah maulana. Yawa, kai ka ɗan matso gaba.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun zo ne mu yi godiya na sharrafa mu da Sayyidi yayi, da kuma mu zo mu saurari karatu na tafsirin Alkur'ani. Alhamdulillah, mun zo mun ji daɗi. Muna fata Allah ya sa mu yi amfani da duk wa'azin da suka yi. Allah ya sa mu bi, domin samu daban, kiyayewa daban. Alhamdulillah, Allah ya ba mu mun samu, Allah ya sa mu kiyaye da duk abubuwan da suka karantar da mu a kai. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu albarkan wannan wata mai albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri Sheikh Muhammadu Hadi, a jikan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma muna cikin yi, Peace Ambassador Sheikh Muhammadu Nasir Ibn Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa shi ma ya shigo. Kafin ya zo na ga Saidi Tahir ɗan Sheikh Suleiman shi ma ya zo. Allah ya saka da alkhairi, ɗaya daga cikin matasa wanda suke da ƙoƙari. Da Sheikh Muhammad Nasir, sai ka zo ka tofa mana albarkacin bakinka, ka mana addu'a. Peace Ambassador shine ka je ka sa irin kaya na ko? A'a, sai da na a'a.
Ka san tun da rana na yi karatu.
A'a, ai abin a bayyane yake, innal halala bayyinun.
Yau shigar na mala'iku ne ko?
Eh, lallai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
An tura shi.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, zan ce wannan wajen an ce wai nurun ala nur zan ce ko? Saboda na zo na haɗu da kaukaba daga cikin iyalan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, musamman shi Sayyidi Abdullahi. Ɗazu da yamma na kai ziyara wajen Imam Hassan Cisse, sai kuma muka samu muka haɗu tare da shi a nan ma. Ga nan kuma Shehu Hadi, wanda duk wanda ya gaishe kan tuna shehi a kowane lokaci. Kuma alhamdulillah ya zo wannan wajen ya mana addu'a, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Ga gwanayen Alkur'ani, musamman Gwani Atik, wanda muke tare da shi a wannan wajen, dan maulanmu Shehu Adamu Ɗankin Lori, Allah ya saka masa da alkhairi. Da manya-manyan malamai da iyaye da dattijai da masoya matasa ga baki ɗaya, duka muna cikin wannan waje ba don komai ba sai domin mu zo mu amfana daga wannan hanjara ɗin na Imam, digital Imam Sheikh Junaid, wanda dukkanin yanda mutum ya shiga ya buya sai ya samu iyalinsa suna saurara, ana tusa musu ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ba ƙaramin nasara muka yi a wannan zamanin ba, kuma tafiya ce wacce wajibinmu ya zama a yi tare da mu, a ƙarfafa tare da mu, a tashi a tare da mu. Shi Shehu radiyallahu anhu yana cewa duk wanda yake son aljanna to wajibi ya ɗauki abu guda shida, amma daga cike ce mafi sauƙi mafi kuma wahala shine tarayya da bayin Allah. Domin in ka zama kana tare da bayin Allah, duk yanda kake da rauninka sai Allah ya karɓe ka. To duk wanda kake mai kyakkyawan zaton na Allah ne, kar ka yi nesa da shi, ka yi ƙoƙari ka kusance shi, ka zama dab da shi. Babban mukamin da ya ba wa sahabbai shine ma'iyya da Annabi Muhammad. Babban mukamin da ya sa muke ganin Maulan Mushe Ibrahim shine ma'iyya da Shehu Tijjani. Babban mukamin da muke ganin Maulan Mushe da sauran dukkanin kalifofin Shehu Ibrahim shine ma'iyya da Shehu Ibrahim. To ashe babu wani alkhairi a wannan zamanin kamar matasa su yi ƙoƙari duk yadda suka ga ana hidiman Allah su zamo tare da su ake yi, domin wannan shine babban alkhairi. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ka sanya mu cikin masu kyautatawan, ka sanya mu tare da masu kyautatawa. Ni ba wani maganganu zan faɗi ba, amma ina tunatar da mu Abdullahi bin Abbas cewa 27 ita ce daren Lailatul Qadri. Har ya kai ga Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ai inda zaka lura ma da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, da za ka bi kalma bayan kalma, inna anzalnahu fi lailatul qadri, in ka je salamun hiya, sai ga ita ce 27, kuma nan ne daren Lailatul Qadri. To kaga kuwa wannan daren ana raya shi sosai sosai. Mu yi ƙoƙari mu tashi ana neman alkhairi a wajen Allah, kuma kada mutum ya rudu da wasu da yawa. Wannan zamanin sabbin fatoyi suna nan suna ta yawo, suna ta yawo. In kaga ana wani tuntuɓe daga gare mu, da iya samun kuma son zuciya, tunda mu ba annabawa ba ne. Sai daga baya bayan kayi ta yi ka mutu kana kai mu zo mu ce wallahi mun tuba, Allah ka yafe mana. Wanda da haka aka dinga yi irin wa'annan fatoyi masu nauyi din, siyasa ta fi sallah, daga aka baka gane cewa sallah ya fi siyasa, aka baka tuba.
Salatul Fati aka ce in an ɗaura aure da shi ma auren ya haramta. Daga baya aka zo aka gane cewa ashe in an ɗaura aure da Salatul Fati ta ɗauru. Na ji a bakin marigayi Albani Zaria, ya ce lokacin da Malam Abubakar Gumi ya zo yana wa'azi, lokacin aƙida ta yi zafi, ya ce kawai shi kuma ya yi sauƙi. Ka san hankali da ilimi in ya haɗu da shekaru, to akan da ka ga lamarin ya bambanta. Ya ce shi kenan aka tambayan shi aka kalla yaya auren da aka ɗaura Salatul Fati, ya ce ta ɗauru. Ya ce ranar ƙunƙunin da muka yi ba dan dai shi ne Malam Abubakar Gumi ba da mun hau kan shi. Ya ce amma yanzu mun zo ma mun gane ko da national anthem aka ɗaura ta ɗauru. Wallahi haka ya ce. Na ce to kun gani, balle ma Salatul Fati ba national anthem ba ne, salatin annabi ne. Duk irin wayannan fatoyi in ka ji su sabbi sabbi, alaikum bil atiki, mutum ya tsaya ya bi hanyar nan na mazaje da suka tafi nisa bai mana ba. Mu alhamdulillah a nan Najeriya muna da jagorori, muna da khalifofin Shehu Ibrahim da yawa, balle kuma a nan Bauchi. Maulana Bashir Usman Bauchi bai cima da barin mu a wannan rayuwar ba. Kuma Allah ya mana wani albarka a ciki, shine na farko duk abin da ya dinga yi an ɗauke su iya adadin shekarunsa gabaki ɗaya na da'awa wanda suke zahabiyya ne an ɗauke su. Duk wani abin da ka sani ko a ɓoye ko a bayyane bai bar wata tsohuwar fatawa ba sai da ya sake maimaita ta. To har yanzu muna kan duk abin da kuka san ya tabbi a kai ɗin nan, a kai ya tabbatar, a kai ya jaddadar, har yanzu a kai muke. Me yasa? Saboda ko da a ce kana da wani shehi wanda shi ne ya riƙe da hannunka, to shi kuma wannan lisanul faida ne. Abin da ya faɗa shi ne harshen Shehu Ibrahim a kai. Iz haffa kullu ma qultahu fa ana qultuhu, ko kuma iz haffa kullu ma qultahu, haka ne yake?
Haka ne.
To shi ke fa kullu ma qultahu ana qultuhu. Duk yanda ka faɗa ɗin da haka na faɗa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ka yafe mana, Allah ya saka wa shi Imam Junaid da wannan alkhairi da wannan mu'assasa mai ƙarfi da ya karfafe ta na Al-Irfan da dukkan wanda suke taimakawa ƙarƙashi. Na ga Malam Ali baban karatu daga nesa, to Allah ya saka masa da alkhairi da dukkanin kuma masoya albarkata ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya ba magana na soyi ba, amma hikima ne irin ta Sayyidi Malam Abdullahi. Da kullum ni kaɗai yake mun muna hira da shi, amma yanzu ya zo ya faccaka ta, ana ta tambayan waye, kowa ma zai na ji yanzu. Allah ya saka masa alkhairi. Jazakumullahu khair. Masha Allah. Ai barin tashi.
Alhamdulillah. Ɗan uwa mun gode ma Allah, ka zauna kawai. Ɗan uwa mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ziyarori da muka samu daga gurin manya-manyan sadatu. Kuma wannan duka albarka ne na magabata, kuma muna roƙon Allah, Allah ya bar mu akan wannan tafarki. Allah ya biya mu kowa bukatansa, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskantar da kafirai da kafirci. Kuma insha Allah ranar Lahadi 26 ga wannan watan, in Allah ya yarda, ranar za mu yi khatma, in Allah ya yarda. Muna isar ma dukkanin 'yan uwa a duk da suke. Sannan Maulana Khalifa Sheikh Ibrahim Ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi zai rufe tafsirin da yake yi A Kaduna shi ma ranar Litinin idan Allah ya kai.
Kaduna.
Shi kuma Peace Ambassador Sheikh Muhammad Nasir, gobe in Allah ya kai mu zai yi khatman tafsirinsa.
Insha Allah.
Ina ganin sai dai Hassan Ibn Maulana Sheikh Tahir shi ma gobe ne, amma kuma Sheikh Nasir yakan riga shi.
Insha Allah.
Sannan kuma har yanzu can wanda Sheikh Ahmad Tijjani yake yi a nan mu'assasa gidan shi, shi ma gobe ne. Ran Asabar ne ko gobe ne? Gobe ne shi ma idan Allah ya kai mu. Ranar yaushe?
Litinin da safe.
Ranar Litinin da safe? Da safe? To ranar Litinin, ranar Lahadi.
An canza ne? Okay.
To kar mu samu confuse.
To a bincika.
Mu samu tabbacin na Sheikh ɗin ba. To Allah ya saka mu shehi da alheri, Allah ya ƙara ma shehi karama, Allah ya ƙara ma shehi yarda, Allah ya ƙara ma shehi kusanci da manzon Allah, Allah ya nuna masa abin da yake so cikin ƴaƴansa da muridansa da almajiransa, Allah ya haɗa kan al'umma musulmi a duk yanda suke, Allah ya saka mu iyayenmu da alheri, wannan alkhairi da albarka da hasken da suka ɗaura mu akai, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya tabbatar da mu akan ta, Allah ya sa ƙarshen mu farkon mu kyau. Za mu mayar da sifika gurin Sheikh Abdullahi ya mana addu'a.
Tafadhal. Bismillah,
Mana addu'a.
A cika mana mana.
Tafaddal gwani. Na'am gwani. Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
الصراط المستقيم،
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الحمد لله.
Ka san bacci ne kama ne?
Rabawa biyu da.